الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولو الأمر منكم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد القائل: فليس منا من لم يوكر كبيرنا ولا يرحم صغيرنا. وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. A yan uwa, wannan wani takaitaccen bayani ne wanda tun da zo nake so in yi, amma wasu abubuwa da suka gitta a gabana shi ya sa ban samu na yi ba. Amma na ga na ce to bari in ko da yanzu ne in isar da wannan sako ga musamman 'yan uwa Tijjanawa. Mu an san mu da ladabi da biyayya. Shehu Ibrahim ya sana cewa fal adabul adabu ya za salik fa innahu babu li kulli salik. Kuma mu 'yan ɗarikar Tijjaniya mu an tarbiyyantar da mu a bisa tsari na ladabi da biyayya. Shi yasa ɗarikar gaba ɗayanta biyayya ce, gaba ɗayanta ladabi ne, da kuma girmama na gaba da kai, da kuma girmama shugabanni ko da azzalumai ne. Saboda faɗin Ubangiji, ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulul amri minkum. A da zo na ji karau da bidiyo na sakataren kansil na malamai majalisar shura na jihar Kano. Na ji bayanansa da kuma kiran da ya yi wa 'yan uwa mutane wanda suke wajen Kano da su dakatar da dala gabatar da wasu bayanai akan abin da ya shafi yanzu da ake ciki na wannan mutumin da ya ci mutuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A maganar da ya faɗa yana kan turba daidai ne, duk da cewa shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na duk musulmi ne. Duk abin da ya shafi musulunci, to a ko birnin Sin ne idan wani ya taba janabin manzon Allah, to duniya za mu fito mu kalubalanci wannan ɗin. Dalmak ma sun ci mutuncin manzon Allah, mun fito mun tsine musu, mun la'ance su. To balle kuma a Nigeria muna kasa ɗaya. Amma mu, kamar yadda na rubuta a title ɗina a sama, mu ba irinsu ba ne. Majalisar Shura duniya ta ji ya hana Lawan Triumph gabatar da duk wani irin karatu. Amma saboda su mutane ne 'yan iska marasa albarka, ba su san mutuncin shugabanni ba, bai hannu ba. Ya yi huɗu ba ranar Juma'a, ya yi karatu ranar Juma'a. Dazun nan ma na gan shi yana kan karatu. Daga wannan rashin ɗa'an mu ba mu san shi da shi ba. Saboda haka na gaya wa majalisar shura, sami'ina wa ata'ana, mun ji mun yi biyayya. Ba za mu sake sa bakinmu ba, amma fa ku sani mun sa muku ido, mun sa ido. Wallahi azimu in ba a yi abin da ya cancanta ba, dole mu fito mu yi magana akan manzon Allah. Muna da wannan ‘yancin, amma mun sa muku ido mu ga me za ku yi. Mun sa muku ido mu ga me za ku yi. Yawwa, saboda haka wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitina. Ku yi adalci in ji Allah, saboda Allah yana son masu adalci. Saboda me? A jihar Kano an yi wa mutane kusan uku hukunci na batanci ga manzon Allah. Kuma a lokacin da ake yi ba wanda ya dakatar da mu daga wajen Kano. Mun yi kuma an kai ka gaci. Amma a yanzu da kun nemi hakan, to mu mun yi shiru saboda biyayya ga ladabi ga shugabanni. Ba za mu sake cewa komai ba, amma idonmu yana kanku. Idonmu yana kanku. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in ba a yi adalci ba, in ba a yi nemawa al'umma musulmi hakkinsu na cin mutunci da aka yi wa manzon Allah, wallahi tallahi ba za mu yi shiru ba. Za mu zo mu faɗa, kuma riƙe sauran waɗanda aka yi musu hukunci a Kano, to ba za mu yarda da shi ba.
Gwara su ma a sake su su je su sha iskansu, in dai ba za a ɗauki mataki ba. Yawa, amma mu mun bar wa majalisar shura mu ga yadda za ta yi, kuma mun yi shuru daga yanzu ba za mu sa bakinmu ba, ba za mu sa bakinmu. Kuma ina kira ga 'yan uwa Tijjanawa mu bi umarni, mu ba irinsu ba ne, mu ba irinsu ba ne. Muna da bambanci da wanda dama asali a tushen su ma, a tushen izala mutum sai da ya yi fada da ubansa. Wannan shine tushen izala fa. Ya kawo wa ubansa ragon yanka, ya kawo wa uwarsa nonon Fulani, ya ce a dalilin shayar da shi da aka yi. Ya buɗe ya bakinsa ya fada, ya ce ba wanda bai yi fada da ubansa ba. Shi kansa ya ce sai da aka kore shi. Wannan abu ne ma'aruf, sonan ne. Wannan shi ne fa mafaran izala. Sai ka fada, kai fada da ubanka, sai ka yi fada da iyayenka, sai ka yi fada da mutane anguwanku, sai ka yi fada da malamin da ya karantar da kai Kur'ani da hadisi, ka kafirta su. Wannan shine sharaɗinsu. To mu ba haka ba ne. Manzo Allah ya faɗa, walaysa minna, ba ni ba shi, inji manzon Allah, baya tare da ni. Man lam yuwaqqir kabirana, wanda ba zai girmama na gaba da shi ba, wala yarham sagirana, kuma wanda baya jin tausayi na kasa, ya ce ba ni ba shi. Sannan wannan doka ce na manzon Allah, doka ce ta Allah, aiwa shugabanni da'a da ladabi da biyayya. Kaga alal akalla ko a nan zaka gane mu 'yan ɗari kamar bambanta da su. Kaga dai an hana su, kuma hana wannan da sanin iyayensu da shugabanninsu, su suka ce kar ya hannu. Ko da bai hannu ba, in su Imamu Ahlus Sunna da suna da hankali, in su Rijiyar Lemo suna da hankali, da ire-irensu da suna da hankali, a to tun da majalisar shura ta hana, to a dakata har kafin Allah ya sa mu ga me zai faru. Amma wannan ladabin ma ba su da shi. To daga nan ka gan wayannan mutane sinannu ne, la'anannu ne, marasa albarka. Saboda me? Majalisar shuran nan hukuma ce ta kafa shi, gwamnati ne ta kafa shi, kuma ba wasu arna ne aka ɗauko daga wajen Kano ba, malamai ne, shugabanni ne aka haɗa su wanda suna da mutunci, suna da kamala. Kuma saboda adalci aka ɗauko dukkanin ɓangarorin musulmai aka haɗa su, aka ce musulmai hatta 'yan kasuwa suna ciki. To ina addini? Yanzu nan gaba wani abin da ku, abin da ya shafe ku, in kuka ɗauka kuka kawo shi majalisar shura, mu kuma za mu iya mu kalli abin da idon rahama? Ba za mu kalla ba, saboda ku ma ba ku girmama ba. Saboda haka, amma mu ba irin ku ba ne. Mun yi ladabi, mun yi biyayya ga abin da sakataren, abin da majalisar shura ta zartar a bisa mu mutanen waje mu dakatar. Wallahi mun dakata, amma idonmu yana kai, kunnenmu yana nan, kuma muna sauraron dako mu ga meye majalisar shura za ta yi akan wannan cin mutunci da aka yi wa shugaban halitta Muhammadu Rasulullah. Idan ba a ɗauki mataki ba, wallahi tallahi dole mu fito mu gaya wa duniya. Dan abin da ya taba Kano, ya taba Bauchi, ya taba Maiduguri, ya taba kowane state a Nigeria. Saboda manzo Allah ya faɗa misalin mumini da mumini wajen jin kai, wajen tausayi, wajen ƙarfafa juna, kalbuniyan, kamar gini ne, ya shuddu ba'aduhum ba'dan, ɗaya sashinsu suna karfafan sashinsu. A wani hadisi kal jasadu wahid, kamar jiki ne. Idan ido ya sa wani abu ya same shi, to kaga hanci zai kaga ga yana fitar da majina, wai me yana taimakawa ido. Sai gani kai ya fara ciwo, sai ga zazzabi ya zo, wai duk suna taimakon ɗan uwansu ido. To saboda haka kuma musulunci na duk duniya ne, Annabi Muhammadu na duk duniya ne. Amma duk da haka mun yadda mun janye saboda biyayya ga iyayenmu, ga shugabanninmu, ga malamanmu. Muna ganin martabansu, muna ganin kimansu a cikin majalisar shura. Muna da wakilai na iyaye, muna da shugabanni, muna da 'yan ɗarika, muna da Abokananmu 'yan ɗarika da kuma su ɗin duk suna ciki. Tunda aka ce shugabanni ne, mun yi ladabi, mun yi biyayya, mun bi umarni, mun dakata na bisa wani lokaci mu ga menene wayannan shugabannin akwai me za su yi. Da aka tara wani shine sako na gaggawa da muka yi. A mu ba irinsu ba ne. Muna da ladabi da biyayya ga shugabanni. Mu ba marasa tarbiyya ba ne. Mu muna kallon darajar iyayenmu, mun san darajar shugabanninmu, mun san darajar malamanmu. Wayannan bayin Allah da aka ce su ne shugabanni a majalisar shura a Kano, wallahi tallahi duk abin da suka yanke na hukunci mun san ba za su yi ci amana ba. Sai dai in wasu ne daga gefe suka sa siyasa aka fi karfinsu. Kuma wayannan dattijan da muka gani a cikin majalisar shura mun gamsu da su, kuma abin da suka umurta wallahi mun yi biyayya, mun yi da'a. Allah ya nuna mana ranan da za a zo a yi tise shi, wallahi tallahi sai an tauna masa ruwa. A ranan ne zai gane kuskurensa. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Duk abin da yake tunani a ranar sai an wargaza masa tunani. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Saboda haka za mu dakata a nan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Walhamdulillahi.